Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Daga cikin ire-iren azuzuwan kalmomi da muke tattauna a kansu, yau za mu yi magana ne akan nunau. Kenan batunmu na yau shine nunau. Idan aka ce nunau, kalma ce ta nahawu da ke iya tantance tazara da ke tsakanin mutum da kuma abu ko kuma abubuwa. Da zarar an yi amfani da kalmar nunau, mai sauraro na iya kintacen tazarar da ke tsakanin wanda ya magana da kuma abin da ake magana a kai. Waɗannan misalai na kalmomi nunau sun rabu kamar haka. Akwai masu nuni ga abu ko kuma abubuwan da ke kusa da mai magana. Waɗannan kalmomin su ne kamar haka. Wannan. Idan aka ce wannan, ana nuni ne ga abin da ke kusa da mai magana. Kamar misali, ni da nake magana sai in ce wannan kujerata ce, ko kuma wannan gidana ne, ko kuma wannan suturata ce. Idan kuma abubuwa ne da yawa da suke kusa da ni da nake magana da ku a halin yanzu, na iya cewa waɗannan riguna na ne, waɗannan gidajena ne, waɗannan takalmana ne, waɗannan matana ne, waɗannan yarana ne. A nan kalmar wannan ya yi nuni ne ga abu guda ɗaya rak da ke kusa da ni, a yayin da amfani da kalmar waɗannan ke nuni ga abubuwa da yawa da ke kusa da ni. Bayan haka, ana iya samun kalmar nunau da ke nuni ga abu guda da yake nesa da ni, sannan akwai kalmar kuma da ke nuni ga abubuwa da yawa waɗanda suke nesa da ni. Waɗannan kalmomin su ne kamar haka: wancan da kuma waɗancan. Abin lura a nan, zan so masu sauraro su fahimci cewa waɗancan ake cewa, ba wa'yancan ba. Idan ana magana kan daidaitacciyar Hausa, karɓaɓɓiyar Hausa, ya kamata a yi amfani da waɗancan ne. A yanzu za mu ba da misalai kamar haka. Wancan gidana ne, wancan rigata ce, wancan motata ce, wancan gonata ce, wancan takalmina ne, wancan wandona ne, wancan ƙanina ne, wancan wana ne, wancan yata ce. Yanzu idan za a kawo nunau na abubuwa da yawa waɗanda suke nesa ga mai magana, sai in ce waɗancan gonakina ne, waɗancan gidajena ne, waɗancan ‘ya'yana ne, waɗancan surukaina ne, waɗancan littattafaina ne, waɗancan motocina ne, da dai sauran makamantan haka. Waɗannan tare da wasunsu su ake nufi da nunau a nahawance. Kamar yadda muka gabatar, ana amfani da wannan domin nuni ga abin da yake kusa ga mai magana, sannan waɗannan kuma abubuwa da yawa da suke kusa ga mai magana. Idan aka ce wancan, kalma ce da ke nuni ga abu guda da ke nisa ga mai magana, sa'an nan kuma waɗancan suna nuni ne ga abubuwa da yawa waɗanda suke nesa da mai magana. A nan zan dakata cikin wannan shiri, da fatan za mu haɗu a darasi na gaba domin jin wani daga cikin azuzuwan kalmomi.
Da ake kira rukunonin nahawu. Sunana Yakubu Muhammad Harun. A ci gaba da sharing, a ci gaba da liking, a ci gaba da subscribing, sai mun haɗa darasi na gaba.